Ko ka san cewa wani sirri da muka samo, idan mutum yana cikin tsananin damuwa, tashin hankali, firgici, za a kore shi daga wajen aiki, za a kore shi daga gidan haya, gobara ta kama shi, matarsa ta yi yaji, duka za ka iya warkewa daga wannan cututtuka ta hanyar bacci tsirara, kai tumbur, kai baccinka. In Allah ya taimaka, ko baka sha Super Appetite ba, za ka ji wannan damuwar ta tafi. Ta yaya? Dalili, akwai wani sinadari cortisol. Wannan hormones yana taimakawa ne wajen tafiyar da damuwa. Ana samun wannan wato sinadari ne a yayin da ka kwanta bacci, baccin yayi daɗi. Kamar yadda masana suka ce ko bacci yana yin daɗi idan an yi shi babu kaya. Wai ko ka san cewa akwai wasu fa'idoji wanda yana cikin tattare da kwana bacci ba tare da kaya ba? Ɗan uwa, biyo ni cikin wannan bidiyon dan ka ji wasu asraru na fa'ida da falala da ɗaukaka da jin daɗi da ake samu yayin da kake kwana zigidir a cikin gidanka a matsayinka na mace ko namiji. Idan mutum yana bacci yana yin gumi, wannan gumin na bacci yana iya cutar da ƙwayoyin da suke taimakawa wajen gyara fata. Amma yayin da ka kwanta ba kaya, ko ka kwanta ka lulluɓa a bargo mai ɗan karen taushi kamar auduga, hakan yana taimakawa wajen iska ta ratsa maka jiki don a samu ƙwayoyin gyaran fata ya yawaita sosai. Wannan kaga a nan fa'idar kwana ba tare da ka yi amfani da kaya ba. Wai ko ka san cewa yanayin ƙarfin jikinka a zamantakewa aure, idan kana kwana tsirara ba tare da kaya ba, za ka fi mai kwana da kaya lafiya, musamman in iska tana shiga marenanka? Wannan bincike ne na likitoci. Ko yanzu da nake ma magana, ka shiga Google ka duba, ka je bincike na likitoci, ka yi bayani ko da Larabawa, fawa'idun naumi biduni malabis, za ka ga irin abubuwan nan da nake gaya maka. Ko ka san da cewa idan kana kwantawa bacci ba tare da kaya ba, hakan yana taimaka maka wajen rage ƙiba? Akwai wani wato brown fat da yake taimakawa wajen ƙona kitse a jiki. Yayin da kake bacci, in dai iska tana ratsa maka fata, wannan sinadaran yana narkuwa wajen ƙona kitse. Amma duk da haka, bacci ba tare da kaya ba shi kaɗai baya wadatarwa wajen ƙone kitse, sai ka haɗa da gyara abinci da kuma abin da ya shafi magunguna. Wai ko ka san cewa mutumin da ya zama yana da hawan jini, ko kuma yana da poor blood circulation, jininsa baya zagayawa, ko ya zama yana da matsalar zuciya, yayin da zai kwana 41 yana bacci ba tare da tufafi ba, hakan zai taimaka masa wajen samun lafiya? Dalili da masana suka ce bacci babu kaya yana taimakawa wajen hana matsewar jiki. Yayin da kai bacci da jus ko da kaya da suka ɗame ka, hakan na taimakawa wajen hana jini ya ruga da gudu, yana matse fata, yana matse gudun jini. Yayin da kuma kai baccinka haka nan sakatata yarɓeɓe, to jinin zai ruga da gudu, wanda za ka iya samun kaucewa daga matsalar blockage da sauran matsaloli da suka samu gudun jini. Wai ko ka san da wannan falalar kuwa? Mata, ba a bar ku a baya ba. Masana suka ce yayin da mace take kwana babu kaya, hakan yana taimakawa wajen iska ta shiga inda take yin fitsari. Shigar iska wannan wajen yana busar da wajen nan. Yayin da ya bushe, hakan yana hana ƙwayoyin cuta su rayu, ƙwayoyin cuta su ta hayayyafa har ya zama kin samu cututtuka da ake kamuwa da su na al'aura, wani infection, ɗaukewar sha'awa da sauransu. Ko kun san cewa danshin da ke zama a jikin mace galibi in ya daɗe yakan iya zama cuta? To mata sukan samu wannan falala da fa'ida ta bushewar abin nan yayin da suka yi bacci tumbur babu kaya. A duk lokacin da ka ji ka kamu da son wata ko shauƙi ko ka ji soyayya ta kama ka, wani sinadari ne a jikinka, oxytocin. Wannan sinadari oxytocin shine wanda yake lulluɓe ka, ka ji shauƙi, ka ji kana baby, masoyiya, ko ka ji kaza. A ina ake samun wannan sinadari? Yayin da kai bacci tumbur da kai da matarka, kuka lulluɓa ko ma ba ku lulluɓa ba a cikin mayafi mai taushi, wannan sinadari Oxytocin yana ruɓanyuwa tsakanin ma'aurata. Za ku ji fata da fata in tana haɗuwa ba tare da shamaki ba, hakan yana ƙara danƙon soyayya, hakan yana ƙara samun shaƙuwa. Ga matar da suke faɗa da mijinta, an yi an yi su haɗu, sun ƙi haɗuwa, da za su yi kwana 11 suna kwana tsirara suna a bargo ɗaya, hakan zai ƙara musu shaƙuwa, hakan zai ƙara musu wato danƙon ƙauna. Wannan faɗace-faɗacen zai tafi kamar yadda binciken likitoci ya tabbatar. Jama'a, waɗannan bincike duka ana yi ne za ka kwanta tumbur, ka kashe fitila, sannan ka yi addu'a saboda kar mutanen Annabi Suleimanu su afka maka yayin da ka baje jikinka. Wannan bacci ba tare da kaya ba iya ma'aurata ne kaɗai za su iya yi. Wanda ba su yi aure ba, idan suka yi bacci tsirara ba suka lulluɓa sakamakon ganin wannan bidiyo, to hakan zai sa namijin ya yi mutuwar tsaye, abin nashi zai iya mutuwa gaba ɗaya. Menene dalili? Saboda bugun zuciya, yana jin tsoron kan wani ya zo ya kama su, gashi kuma sun kwanta da wadda ba muharramarsa ba. Wannan bugun zuciya zai sa ba zai mutu da mazakutarsa ba. A hirɗinku matasa, ku yi amfani da wannan bidiyo don samun wannan falala ba tare da aure ba. Sunana Hafiz Kano, Najeriya. Don turo da don siyan magani, 081 44 61 30 30 ko 080 22 99 96 91. Masu gaishe-gaishe ku yi daga nan, ba sai kun kira mu ba. Shin ɗan uwa, za ka iya kwantawa tsirara ba tare da ka saka kaya ba saboda ka samu wannan falalar? Ko kai ma za ka ci gaba da baccinka da kayanka kamar yadda kake gudanarwa? Mu haɗu a comment section.